أعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhimmancinta shine ta hanyarta ne mutum yake sanin yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya rayu, yake sanin ƙimar abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalamu ya zo da shi kafin zuwansa, irin yadda duniya take ciki, musamman ƙasashen Larabawa, da irin yanayin da ya mace take ciki a halin ini yasu, da irin fagauniyar da ɗan adam yake ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi alaihi salatu wassalamu rahmatan lil alamina. Saboda haka ake karanta sirarsa domin a san halayensa, a san ɗabi'unsa alaihi salam, a san abin da yake so da abin da baya so, a san yadda ya zauna da masoya, yadda ya zauna da makiya, yadda ya mu'amala a lokacin yaƙi, da yadda ake zama da abokan gaba, da yadda ya zauna da iyalinsa, yadda ya zauna da ƙananan yara alaihi salatu wassalam, da yadda tausayi yake tattare da shi sallallahu alaihi wasallam. To dan a san irin waɗannan abubuwan shi sa ake karanta sira domin a ɗosana daga Annabi alaihi salam. Kuma idan ana son gyara, ɗan adam ya gyaru ya kintsu, to ana yin abin da ake kiransa alfa'ilul hadari, shine a karanta maka ɗabi'u da halayen mutanen kirki wanda za su iya canja ka, ba za ka san lokacin da abin zai shige ka ba. Don haka sirar Annabi alaihi salatu wassalamu, wadda muke fatan Allah ya mana jagora mu tattauna a kanta a wannan lokaci mai albarka, a kuma gidan wannan talabijin mai albarka, shine za mu fara da maganar nasaba ta Annabi alaihi salatu wassalam. Ba za mu magana a kan lokacin da kafin izo ba, irin halayen da Laraba suke ciki. A kan nasaba za mu fara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan mu tsallako wajen haihuwarsa alaihi salatu wassalam, sannan kuma tsallako wajen shayar da shi alaihi salam da rainansa har zuwa kuma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. To dangane da nasaba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, nasabarsa mai daraja ce, domin shi alaihi salatu wassalam Baƙuraishe ne, su kuma Ƙuraishawa su ne mafi girman nasaba da daraja a cikin ƙabilar Larabawa gabaki ɗaya. Shi ya sa ma za ka tarar harshen duk Larabawa da ƙabilu daban-daban ya zama da Ƙuraishu harshensu ya haɗiye wannan gabaki ɗaya. Dan dukkan wani Balarabe duk inda yake da ƙabila, yake da harshe da lahaja wanda shi ne ake kira dialect da suke da shi, da sai da suka ajiye ta, harshen Ƙuraishawa ya mallake su, saboda su ne suke kula da ɗakin Ka'aba, su ne suke da kasuwanci na zuwa Sham da sauransu gurare da dama. To suka samu wannan. To don haka Annabi alaihi salam ya fito daga ita Ƙuraishu wacce take da wannan daraja a cikin Larabawa. Saboda haka sallallahu alaihi wasallama a cikin nasabarsa akan tsaya zuwa Adnan a wajen malaman nasaba. Sun ce ba a iya wuce wannan gurin saboda wannan ake da tabbas a kansa. Amma kowa ya san Annabi alaihi salamu jikan Annabi Isma'ila ne alaihi salam, jikan Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Amma malaman nasaba sun ce ba sai an haura can ba, amma daga kan Adnanu ake tsayawa. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalamu ɗan Abdullahi ne. Shi kuma Abdullahi Abdulmuttalibi shi ne ya haife shi. Shi kuma Abdulmuttalibi Hashimu ne ya haife shi. Shi kuma Hashimu Abdulmanafi ne ya haife shi. Shi kuma Abdulmanafi Kusayyi ne ya haife shi. Shi kuma Kusayyi Kilabu ne ya haife shi. Shi kuma Kilabi Murrata ne ya haife shi. Shi kuma Murrata Ka'abu ne ya haife shi. Shi kuma Ka'abu Lu'ayyi ne ya haife shi. Shi kuma Lu'ayyi Galibu ne ya haife shi. Shi kuma Galibu Fihir ne ya haife shi. Shi kuma Fihir, shi kuma Ibn Nadari.
Sannan shi kuma Nardu ɗan Kinanata ne, shi kuma Kinanata ɗan Huzaima, Huzaima ɗan Mudrikata, Mudrikata ɗan Ilyas, shi kuma Ilyas ɗan Mudara, shi Mudara ɗan Nizar, shi kuma Nizar ɗan Mu'ad, Mu'ad kuma ɗan Adnan. To wannan ita ce nasaba ta Annabi alaihi salamu wadda ake tsayawa a kan nan. To wannan yanda Annabi alaihi salatu wassalam yake da wannan dangane da mahaifinsa kenan sallallahu alaihi wasallam. To amma nasabarsa dangane da mahaifiyarsa sun haɗu a nasaba ta wajen kakansa Kilabu ibn Murra. Ita Sayyida Amina ita ce ‘yar Wahabu, shi kuma Wahabu ɗan Abdulmanafi, Abdulmanafi ɗan Zuhrata, Zuhrata ɗan Kilabu, Kilabu kuma ɗan Murra. Annabi alaihi salatu wassalam yana alfahari da ita wannan nasaba tasa, har yana faɗa a cikin hadisi cewa inna Allah astafa Kinanata min bani Isma'il, wasafa Quraish min Kinanata, wasafa min Quraishin bani Hashim, wasafani min bani Hashim. Ubangiji a cikin, wato a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahimu alaihi salamu ko Annabi Isma'il alaihi salamu, ya Allah ya zaɓi Kinana a ‘ya'yan Annabi Isma'il. Su kuma Kinana ɗin a cikinsu Allah ya zaɓi Qurayshawa. A cikin Qurayshawa kuma Allah ya zaɓi Bani Hashim. Ni kuma a cikin Bani Hashim ne Allah ya zaɓa. Saboda haka Annabi alaihi salam khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin, zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Wannan ita ce nasabarsa sallallahu alaihi wasallama ɓangaren mahaifi da mahaifiya. To sai wayannan daga cikin kakannin nasa akwai Hashimu. Shi kuma Hashimu su ne Banu Hashim ɗin. A cikin ɗabi'unsa ko kuma abubuwan dubawa nasa, shi ne farkon wanda yake tara abinci yake ba alhazai. Shi sa ake kiransa Hashimu ɗin. Hashimu Saridi. Wato sarid yake haɗawa. Shi kuma saridu mu a nan ƙasar Hausa mukan fassara shi da cewa tuwo. Dan Bahaushe ya fi ganin ƙimar tuwo. Amma a ƙa'ida ba tuwon ba ne. Abincin da ake kawowa iri, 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 iri a harhaɗa na bajinta. Kowa ya zo ya zaɓi wanda yake so ci, shine sarid. To shi Hashimu shi ya fara yin wannan a cikin Larabawa a Makka. Duk lokacin da alhazai suka zo, ya dinga yi musu irin wa'annan abin alherin kenan, sai aka sa masa Hashimu. Amma da asalin sunansa Amr ne. To sannan daga cikin abin da yake da shi na daraja, akwai abin da Ƙur'ani yake cewa rihlatu shita'i was saifi, wato fatauci da ake tafiya lokacin sanyi da lokacin zafi, ɗaya zuwa ƙasar Yaman, ɗaya zuwa ƙasar Sham. To shi ne farkon wanda ya fara sannanta wannan rihlatu shita'i was saifi, wanda wannan ya ba Larabawa, Ƙuraishawa suka samu daraja, suka samu nasara, suka samu gogewa ta hanyar saye da siyarwa, kuma suke hulɗa da ƙabilu iri daban-daban. To wannan shi ne abin da yake da shi. To sai kuma shi Abdulmuɗalibi. Abdulmuɗalibi kuma shi ne ɗan Hashimu ɗin, shi ne kakan Annabi alaihi salamu na kai tsaye. Abdulmuɗalibi yana da wa'yansu abubuwa guda biyu dangane da Makka da kuma shi ɗaki. Abu na farko, Abdulmuɗalibi ya yi mafarki, an ce ya tona rijiyar Zamzam. Saboda haka Abdulmuɗalibi ya yi ƙoƙari, da ya tashi sai ya gaya Ƙuraishawa, an ce ya haƙa rijiyar Zamzam. Saboda haka sai ya tashi, ya je dinga tattona, yana duba, yana duba, yana bi, yana bi, suna masa dariya, yana yi, yana yi, har a ƙarshe ya samu rijiyar Zamzam ɗin. Da ya samu rijiyar Zamzam kuma yana tattona, sai ya daga abubuwan da Jarahima suka ɓoye na zinare da takubba da sauransu masu tsada. Ya fito da su, da su ya yi gyara, ya yi ƙyamare na Ka'aba da sauransu. To da ya samu wannan rijiya ruwa izo, sai Ƙuraishawa suka ce ai sai dai mai tarayya da kai. Shi kuma ce ba zai yarda da wannan ba, dan shi kaɗai ya yi aikinsa. Aka ja, aka ja, suka ce to sai dai a tafi wajen Kahanatu Bani Sa'ad, a wajen ƙasar Sham ne za a tafi gurinsu. Wannan wato Kahinatu Bani Sa'ad ɗin nan da aka ce za a je a yi, wato su za su yanke hukunci cewa Shi rijiyar nan tasa ce shi kaɗai ko za su yi tarayya da Qurayshawa? Sai da suka shiga Sahara sai ƙishirwa ta kama su. Sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala sai ya ruwa a iya inda Abdulmuɗalibi yake. Su ko Qurayshawa babu ruwa. To da yake al'umma ce irin ta da mai nutsuwa, suna ganin haka sai suka ce to wannan ba sai an je wani shari'a ba ma. Wannan yin ruwan da aka yi aka yi masa shi kaɗai ba a yi mana ba, ta nuna cewa rijiyar nan tasa ce. Shine sai aka dawo gida aka bar shi da rijiyar Zamzam ta zama shine ke kula da ita. Saboda haka siƙaya, shayar da ruwa da kula da ɗakin Ka'aba sai ya zama na a hannunsa yake. To ana cikin wannan katsam sai Abraha, wani sarki da aka yi gawurtacce, ya ga cewa Laraba suna ta zuwa Ka'aba suna yin ibada a gurin, Makka ta karɓu. Gara ya canja tunaninsu ya mai da shi nasa ɓangaren, sai ya gina wani abu ana kiransa Ullais. To sai wani daga Bani Kinana ya ji haushi, ya raɓaka cikin dare sai ya shiga cikin wannan kanisar da yi, sai ya samu najasa sai ya wa gurin filasta da ita. Da ya farka, da ya tashi aka gani aka ce wani Balarabe ne, sai ce to shikenan, ɗakin Ka'abar ma gaba ɗaya rushe shi zai yi. To shine ya yi shiri, ya yi shiri, ya taho da soja sun kai mutum 60,000, kuma ya yi tsari ya komai, duk wata ƙabila take cikin Jaziratul Arab ya yi mata tanadi. Wadda suke da gwamnati ya yi tanadin da zai tunkari sojojinsu. Wanda ba su da gwamnati suna da jarumai, ya yi tanadin wa'annan jaruman nasu. To don haka ya taho kamar mamakon ruwa. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. Duk wanda ya motsa sai ya kame shi a hannu. Sai wanda zai kashe, sai da ya wayi gari babu abin da zai shiga tsakaninsa da ɗakin Ka'aba ɗin. Kawai sai dai aikin da yake so zai yi. To da izo dab da garin Makka sai 'yan gangani masu suka shigo, sai suka kama dabbobin mutane, sai suka kama dabbobin Abdulmuɗalibi. To shi kuma Allah ya shi da kwarjini, sai aka ce ya tafi gurin shi Abraha. Shi ne ya tashi ya tafi gurin Abraha ɗin. Da ya je gurin Abraha ɗin ya same shi, sai ya ce me yake tafe da kai? Sai ya ce magana ce ta raƙuma na. Sai ce sai kuma ka zube a idona. Ya ce kamar yaya? Sai ce na zo zan rushe ɗakin da shi ne gadonka, shi ne darajarka, darajar iyayenka da kakanni, ba ka yi min magana a kansa ba, za ka yi magana a kan dabbobi? Sai ce dabbobi nawa ne, amma ɗaki yana da mai shi. In ya so ya bakka ka rushe, in ya so ya hana ka. Sai ce to je ka karɓi dabbobinka. Shi ne ya karɓi dabbobinsa, sai ce to a fita daga garin Makka a barwa wannan sarki. To sarkin nan yana taƙama da wannan, kawai ya taho, daman da giwa yake tafi, ana ce da ta Mahmud. Yana tafiya sai da ya zo Baɗan Muhassar, ana ce da shi Wadin Nar. Yana zuwa daidai nan tsakanin Muzdalifa da Mina da hantsi, yana taƙama da wannan giwa ta ƙi tafiya. Kawai sai suka hango abu baƙi ƙirin daga ruwan Maliya ya taho. Ashe tsuntsaye ne. Kowane tsuntsu da akwai tsakwawa guda uku. Ɗaya a ƙafarsa ta dama, ɗaya a ta hagu, ɗaya a baki. Kowanne da ya zo kawai sai jehowa runduna tar, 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 tar. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Kowanne ana jefa masa nan take ke zama kamar tattaka wadda ake zuba dabbobi. Suka tarwatse, sarkin kuma Allah bai taɓa shi ba, sai aka bar shi ya gamu da zazzaɓi mai ƙarfi. To shine dinga tafiya, a ƙarshe dai cikinsa da kansa ne suka fashe. To wannan abun ya ba wa Abdulmuɗalibi daraja, saboda ya ce ɗaki yana da mai shi, in ya so ya baku ku rushe, in ya so ya baku, in ya so ya hana ku, kuma Ubangijin ya hana su. To yin wannan da kwana 50, a wata faɗar da kwana 55 aka haifi Annabi alaihi salatu wassalam. Shi ake kiran shekarar haihuwa Annabi alaihi salamu amil fili. Wato tsakanin wannan lokaci da haihuwa Annabi Isa alaihi salam shekara 571 aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine wani abu dangane da shi Abdulmuɗalibi da irin darajar da yake da ita a dangane da shi ɗakin Ka'aba da.
Da kuma abin da ya faru har zuwa haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wani abun kuma dangane da Annabi alaihi salatu wassalamu shine Abdulmuttalibi, shi Abdulmuttalibi tun lokacin da aka yi rigima da shi akan ruwan Zamzam ɗin nan ko rijiyar Zamzam, sai ya ce ya yi wa Allah alkawari in Allah ya ba shi 'ya'ya 10 maza har suka balaga suka kai matsayin da za su kare masa faɗa, wani abu ya taso saboda su dole a ƙyale shi, to ya alkawari zai je gindin Ka'aba zai yanka ɗaya. To kuma Allah ya cika masa ya ba shi 'ya'ya 10 dukkaninsu maza, akwai kuma 'ya'ya mata. To da suka kai wannan matsayi sai ya tara su ya ce da su, to fa na yi wa alkawari cewa Allah ya hore min 'ya'ya 10 kuma suka balaga suka kai matsayin da za su bani kariya su zama garkuwa ne kwarjini, to zan yanka ɗaya. Kun yadda? Sai suka ce sun yadda. To shine fa aka je aka dinga kaiwa da komowa, sai abu ya faɗa kan Abdullahi, shine mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan shi mahaifin Annabi alaihi salam duk a 'ya'yan Abdulmuttalib ba kyakkyawa kamar sa. Shine ake ce shine ahsanu auladihi, sannan wa afahum, ya fi kowannensu kuma kamewa a cikinsu wajen kamala da kuma kamewa, duk ya fi su. Sai abu ya faɗa kansa. Da ya faɗa kansa sai ya tafi za a je gindin Ka'aba ya yanka shi. Sai Qurayshawa suka ce ba su yadda ba, dan me za ka yi haka? Sai ce alƙawari yi. Sai suka ce to in haka ne ya kamata a nemi fansarsa da raƙuma. To Laraba raƙumi 10 suke, aka kai aka koma sai aka ce to an saka a cikin abun ƙuri'ar raƙumi 10 da kuma Sayyidina Abdullahi. Sai Sayyidina Abdullahi ya rinjaya. Sai aka sake ƙara 10 ya rinjaya, aka sake ƙara 10 ya rinjaya, sai da aka je 100 shine sai abin ya tsaya haka. To shine aka je yanka raƙuma 100 ɗin gabaki ɗaya soke su, shi ya tsira. To shi sa Annabi alaihi salam yake ana ibnu zabihaini, ni ɗan zabihaini ne guda biyu, Annabi Isma'ila alaihi salam da kuma Abdullahi. Wannan shine abin da Annabi alaihi salam ya faɗa. To daga nan kuma sai ya zama na wannan raƙumi 100 ɗin har zuwa musulunci da kuma Annabi alaihi salam ya zo sai ya tabbatar da shi a wajen diyar rai. Da ya zo hajjin bankwana sai ya ce wal amdu qawat wa shibhul amdi ma qutila bil asa wal hajar wa fihi mi'atu ba'ir wa man zada fa huwa min ahli jahiliya. Kisan ganganci kisasi ake yi, wanda kuma yake na kama da ganganci ko kuma na kaɗa'i to diya za a bayar raƙumi 100. Wancan raƙumi 100 da aka sai ta zama ka Larabawa sai suka tashi daga 10 sai suka koma wato ɗari ɗari ɗin wannan. To da aka yi wannan sai na Abdullahi, sai Abdulmuttalib da ya tashi ya ga sai na Abdullahi ya kai ya zama saurayi, to shine sai ya nema masa ya a cikin Ƙuraishawa, wadda a lokacin an ce duk faɗin Ƙuraishu babu wacce take da falala, take da kamala, take da nasaba kamar ita na Amina. To shine ya aura masa ita na Amina, aka yi biki ta tare. To da tarewar ta ba jimawa sai tafiya ta kama sai na Abdullahi ya tafi Yasariba, ita ce Madina. To a wani lokacin Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ƙaddara an samu juna biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Abdullahi ya tafi ya je can 'yan watanni ɗaya biyu haka sai rashin lafiya ta kama shi, sai wajen daman dangin mahaifiyarsa ne Banin Najjar, sai rashin lafiya sai ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama mafi rinjayen magana lokacin Annabi alaihi salam yana ciki ba a haife shi ba. Aka zo aka gaya mata cewa mai gidanta Allah ya masa rasuwa, har ta yi masa wa'insu baituka na risa'i, wadda a cikin sai ta afa janibul bahai min ali hashimin wa jawara lahadan kharijan min gamagimi. Yace sasannin Makka sun rubza da ɗa wanda yake da cikin Banu Hashim, ya maƙoci kushewa, ya fita daga cikin muryoyi na mutane, ya shiga wurin da ba motsin kowa. Sai ce fa in taku galatul manaya wa raibuha faqad kana mi'da'an kasira tarahumi. Ko da mutuwa ta yi masa bagatatan ta ɗauke shi, mutum ne mai yawan kyauta kuma mutum ne mai jin tausayi. Wannan shine rasa'in da ita mahaifiyar Annabi alaihi salamu ta yi wa mahaifin Annabi alaihi salamu. To shine Wannan ana haka kuma har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo a cikin watan Rabi'ul Awwal, mafi rinjayen magana daren 12 ranar Litinin aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita Nana Amina ta ga abubuwan mamaki wajen haihuwar. Ta ga haske da ya fito ya haskaka katangu har zuwa Busra wacce take cikin ƙasar Sham. Ta ga abubuwan al'ajabi wanda ana kiransu irhasatu na alamun aiko Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To ta shayar da shi mako ɗaya. To daga nan sai Suwaiba, ita kuma Suwaiba baiwar Abu Lahab ce, ita ta ci gaba da bawa Annabi alaihi salatu wassalamu nono. Ita kuma ita ce wacce ta shayar da Sayyidina Hamza kafin Annabi alaihi salam, kuma ta shayar da wani bawan Allah shi ma bayan wannan. To daga nan ne al'ada ta Larabawa na Makka cewa su mutanen birni idan an haifi ɗa ba sa barinsa a birni, saboda birni akwai datti suke gani, akwai iska da take gurɓatacciya, sannan akwai baƙi iri-iri suna zuwa, harshe yana iya gurɓata, gwaranci ya shiga, sannan kuma kasala da son jiki yana samun yara. To sai suke aika da su ƙauyuka wanda jikinsu zai ƙwari, su sabu da aiki, harshensu ya zama tas tar tar tar, za su dinga magana da harshen uwa ba tare da sun samu gura-gura ba. To don haka sai aka nemi cewa shi ma Annabi alaihi salamu a kai shi. To mata suna tahowa daga gari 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 su taho suna neman yara a cikin birni. To Nana Halimatu tana ciki, bintu Abi Zu'aib tana ciki. Suka zo nema da mai gidanta, shi mai gidanta Abdul Uzza sunansa, ana ce da shi Abu Kabashata. Suka zo nema, aka bincika, sai Abdul Muttalib ya ce to akwai ɗa da aka samu amma maraya ne. Sai kowa ya turus. Ita ma ta ƙi, da ta zaga ta zaga ba ta samu ba, sai ta ce da mai gidanta tun da ban samu ba akan na koma gida babu, to ya kamata a banni in ɗau wannan. Sai ce to ai ba komai, da ke tafi ba komai gara a ɗauko. To shine ta je ta ce a ba ta shi ta tafi da shi alaihi salam. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala bakatarwa yake har yau har gobe haka yake yi. Abin da yake so sai ya ɓoye wani abu, sai a kawo wani a ginda wani abu da ba zai damu mutane ba kuma ba za su ba shi kima ba, amma a nan alherin Allah yake. Saboda haka ta karɓe shi, da ta karɓe shi ta ce jakinta gurgu gurgun jaki ne, ba a iya tafiya sai ana jiranta. Sannan nahiyarsu akwai fari, dabbobinsu ba sa samun abinci. Tana zuwa ta karɓo shi ta zo. Ana zuwa akwai abokin shayarwarsa ɗanta, shi wannan ɗan nata kullum kuka yake, baya samun isasshen nono, amma tana zuwa da Annabi alaihi salam sai ta ga ruwan nono ya zo. Annabi alaihi salam ya sha, sai ya ɗauki na dama ya sha, kuma sai ya barwa wancan ɗayan. Shi ma kan ka ce mene sai bacci wancan ɗan sai ah wannan abin mamaki, yaron nan baya hana baya barin mai bacci, amma yau kaga ya sha nono ya ƙoshi ya yi bacci. Sai ce ga alama wannan ɗan da muka ɗauko albarka ce tare da shi. Suna ɗora shi a kan jaki ana tafiya sai magiya kuma sauran mata da ayari suke mata, don Allah ke saurare mu. Wannan wani irin jaki, wanda jakin da kika to sai ce shi ne, amma ɗan da na ɗauko shi ne yake da alamun albarka, abin ya canja haka. Da ta je can kuma haka shi ma, duk inda suke zuwa kiwo nata dabbobin sai su zama bulbul, kowace hantsa ta cika. Sauran sai to ina kike kai naki? Na sai inda kuke kaiwa nan nake kaiwa, amma albarkar ta wanda na ɗauko ce. To haka ta ci gaba da rainon Annabi alaihi salamu har ya shekara 2 a hannunta. To dai shekara 2 sai ta ɗauko shi ta dawo da shi gida wajen mahaifiyarsa alaihi salatu wassalam. Ta kawo shi sai ta ce amma fa ina jiye masa tsoron annobar birni na Makka, kar ya kamu da wata rashin lafiya. Ko za ki ba ni shi dan ina ƙaunarsa ba na son rabu da shi. Suka yi ta kaiwa da komowa har Nana Amina ta ce ta yadda. To shine sai ta koma da Annabi alaihi salatu wassalamu can Banu Sa'ad ibn Bakar, ta je ta zauna da shi a nan. To Annabi alaihi salamu sai da shekara 2, bayan waccan shekara 2 an samu shekara 4 Sun fita da dabbobi ana abu, kawai sai wani wasu mutane suka zo. Yara suna kallo, sai ɗaya ya ce a huhuwa wannan shi ne? Sai ɗaya ce masa shi ne. Sai suka ya kwantar da shi, sai ya tsarga cikinsa, suna kallo sai fito da zuciyarsa. Sai suka tafi a guje suka ce za ka akunal ƙurashi ƙar ƙutila, dan wannan na baƙurashi ai an kashe shi. Nana Halima ta ga ta zama, ta ɗauko zani ta taho a gigice, tana zuwa sai ta tada Annabi sai ya canja kama. Yaya? Sai ce a mutum biyu ne suka zo, ɗaya tambayi ɗaya ce ni ne? Ce eh shi ne. Sai kwantar da ni, ya tsaga ƙirjina, ya ciro zuciya ta, ya yanka ta, ya cire wani abu ya race haza hazu shaiɗan, sai mai rai haɗa ya daidaita kuma ya mai da abun ya haɗa jikina. Amma sai na Anas radiyallahu anhu wanda yau annabi hidima da sai ce har lokacin da aka shi yana annabi alaihi hidima ya ga alamun gurin a ƙirjin annabi alaihi salam, wannan abin da Jibril ya masa, sai ce haza hazu shaiɗan. Amma masana suka ce ba da annabin ake ba alaihi salam, wannan ishara ce ake ga al'umma annabi alaihi salam shi nabiyyu taubati ne, annabin tuba. Kowa a cikin al'ummarsa da yake da hazzin shaiɗan, maganin wannan shine tuba. Kana tuba shaiɗan ya fita, kuma sai Allah ya toshe shi, shikenan sai ka tsira ka ɗauki hanya ɗoɗar. In mutum ya karɓi wannan shikenan sai kuma Allah ya taskaka masa ƙarshe ya ba zuciya kariya wanda shaiɗani ba zai samu damar yi mata wani abu ba. Amma ba ta samu wannan kariyar ba, kowane lokaci Iblis zai zo ya saka bakinsa a zuciya dinga hura ta, ya dinga hura ta. In yi da mutane ne sai mutum ya ta yi, in anamimanci ne sai ya ta yi, in algusu ne sai ya ta yi, duk wani abu mara kyau zai yi. Amma daga ran da tuba ya zo ya shiga, an yanke hazzin shaiɗan daga ciki. To wannan da ita Nana Halimatu ta gani sai ta tsorata, ta ce wannan yaro gara in bai da shi gurin mahaifansa. To sai ta dawo da shi, ta ce da shi ina son zama da shi, amma wa'annan wanda suka fara faruwa ba na bar shi a gurina ba. To sai ta da shi, mahaifiyarsa ta karɓe shi. To a wannan lokacin kuma sai ta ce tana son da ya sake ɗamun shekaru a gurinta, ya shekara 2, sai ta ce za ta je Madina wajen dangin mahaifinsa na wajen uwa. To sai na ta ɗauke shi kuma tare da Barakatu. Ita Barakatu dama ita ce wadda Annabi alaihi ya gada a mahaifinsa, baiwa ce, ita ake kiranta Ummu Aimana. To sai suka tafi da ita, Barakatun tana ɗauke da shi alaihi salam. To sai kuma shi Abu Abdulmuttalibi sai ce ba zai bar su tafi haka ba. Suka je Madina suka gama abin da za su yi, aka juyo. To an taho hanya an zo wani ƙauye ana kiransa Abuwa, yana nan tsakanin Makka da Madina, ma ya fi kusa da Madina ɗin, kusa da Badar ne. Ana zuwa nan sai rashin lafiya ta ci ƙarfinta, to sai ta rasu ita ma a nan. Sai aka binne ta Abuwa, har yanzu kabarinta yana nan a gurin. To Abdulmuttalibi da su Barakatu sai suka ɗauko Annabi alaihi salam suka dawo da shi Makka. To a nan ne Annabi alaihi ya komo kuma ƙarƙashin kulawar kakansa Abdulmuttalibi. Ya kula da shi, ya ba shi gata da daɗi fiye da yanda yake da 'ya'yansa. Akan zo a yi masa shimfiɗa a gindin Ka'aba kafin ya fito, amma duk 'ya'yan nan nasa ba mai hawa shimfiɗar tasa, kowa sai dai kewaye. Annabi sai yana ƙarami, in ya zo shi sai ya hau shimfiɗar. In suka yi masa tsawa ya saukan, Abdulmuttalibi sai ce aku ƙyale shi, inna li ibni haza sha'ana, wannan ɗan nawa akwai wani sha'ani tare da shi nan gaba, ku ƙyale shi ya zauna. Sai ya zo ya zauna da shi a jikinsa, yana masa, yana shafa bayansa, yana ƙara ba shi haƙuri, saboda ya san ya zo duniya mahaifinsa baya nan, yana da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, ko wani abin ya sake samunsa wannan. To don haka ya dinga kwantar masa da hankali. To da Annabi alaihi salam ya shekara 8, shi kuma Abdulmuttalibi shi kuma sai ya rasu. Da ya rasu, kafin ya rasu daman ya ce ya yi wasiya ga baffansa, shaƙiƙin mahaifinsa Abu Ɗalib, ya karɓe shi ya ci gaba da kula da shi. To shi ne ya karɓe shi ya ci gaba kula da shi. Mai ɗakinsa Fadimatu bintu Asadin radiyallahu anha, mahaifiyar Sayyidina Ali radiyallahu anhu, ta yi rawar gani, ta karɓi Annabi alaihi salam, ta yi masa tarbiyya, ta taimake shi. Shi isa lokacin da ta rasu, Annabi alaihi salam ya yi baƙin ciki kuma ya ɗauki rigarsa mai alfarma ya ce a yi mata likafani, sannan ya shiga cikin kabarin Bayan an gama ƙa'ifuta, ya roƙi Allah ya mata maganin sharrin kabari. Ya ce ita ce uwarsa bayan mahaifiyarsa wacce ta raine shi. To ya zauna hannun Abu Ɗalib, shi ma ya girmama shi, ya ja shi a jika fiye da 'ya'yan da ya haifa. To yana ta yin komai da shi har baya son rabuwa da shi. To lokacin da zai tafiya kasuwanci ƙasar Sham, Annabi alaihi yana shekara 12, shine sai ya tafi da shi. Da suka je Busra sun sauka, sai wani fada ana ce da shi Bahira. Da in sun zo ba ruwansa da su, ranar da suka sai ya zo ya same su. Bayan Allah, daga ina kuke? Ce daga Makka. Aka gaggaisa, sai ce wannan ɗan gidan waye? Ya nuna Annabi alaihi, sai Abu Ɗalib ya ce ni ne babansa. Sai ce kai ku ka haife shi? Kai ka haife shi? Sai ce a ɗan ɗan uwa ne. Ce yauwa, ɗan ɗan uwa ne, mahaifinsa ya rasu. Sai ce to wannan akwai sha'ani a gabansa nan gaba, ƙarshe shine zai zama annabin ƙarshen zamani. Ka mai da shi gida saboda sharrin Rum da kuma sharrin Yahudawa kar su cuce shi. Shine Abu Ɗalib ya dawo da Annabi alaihi salatu wassalamu gida saboda wannan nasihar da shi Bahira Arrahibi ya bashi. To ana cikin yin wannan kuma dai Annabi alaihi salam ya ƙara samun shekaru, to kuma aka sake yin tafiya da shi dai alaihi salatu wassalam. To ya je wani fataucin, amma wannan nana na Khadija ne radiyallahu anha. Amma kafin wannan kuma ya tafi wani fataucin, bayan an dawo da wannan, a lokacin da Annabi alaihi salam ya samu shekara 20, an yi harbul fujjar. Wani yaƙi ne da aka faru tsakanin Kinanatu da Kaisu Ailana. Aka yi buga faɗa sosai a Suku Ukaz, wata kasuwa ce. To sai Quraishi suka marawa Kinanata baya. To a wannan lokacin Annabi ya halarta, yana riƙe musu kwari, yana riƙe musu kwari na yaƙe-yaƙen da ake su a amam ɗinsa, wato baffofinsa alaihi salatu wassalam. To da yaƙin ya kai yaƙi, da farko banu su Kaisu Ailana ne da nasara, amma tsakiyar rana sai ya juye, sai suka ce to suna roƙon alfarma a dakatar da yaƙi, a ƙirga gawawwaki a gani. Idan aka samu ɗaya gawawwakin ɗaya ɓangaren sun fi, to ragowar da suka yi rara sai a biya diya kuma a yi sulhu an daina yaƙi. To shine aka yi wannan, aka ƙirga aka gani, aka yi sulhu aka daina yaƙi. To bayan wannan kuma sai zalunci ya shigo cikin garin Makka. Duk baƙon da ya zo in ya sayayya ko ya sai kaya ko aka saya, sai a ƙi biyansa kuɗinsa, a ƙwace, sai in yana da yadda zai yi, yana da mai ƙwatar masa ya ƙwatar masa. Abubuwa suka rikice. To sai manyan garin Makka suka ce wannan abin bai kamata a ɓata wa Makka suna ba. 'Yan kasuwa suna zuwa, masu zuwa aikin hajji suna zuwa, ana wannan. Sai aka je gidan Abdullahi ɗan Jud'an. A nan aka yi taro na manyan garin Makka, shi ake kiransa Hilful Fudul. Da Hausa malamai suna fassara shi da cewa taron hana zalunci. Cewa wanda duk ya cuci wani a Makka, su za su tsaya tsayin daka su karɓa masa haƙƙinsa kuma a ladabtar da wanda yi wannan. To Annabi alaihi salamu da shi aka je aka yi wannan. Shi ne yake cewa ko lokacin da Allah ya aiko shi alaihi salamu, da za a yi kiransa wannan irin taron, to zai halarta, ba ma wancan lokacin ba. To aka yi wannan. To daga baya kuma da ya samu shekaru kamar 25 alaihi salatu wassalam, sai Nana Khadija radiyallahu anha ta dinga jin labarin alherinsa da amanarsa, sai ta kirawo shi ta ce da shi ina son ka taimake ni, ni 'yar kasuwa ce, ana zuwa fatauci da dukiyata kuma ina ba da sallama mai yawa. To ina son ka samu alheri mai yawa a wannan, ka zo ka ja ayari a tafi a dukiyata. To Annabi alaihi salam ya ce ya ansa. Da ya amsa mata sai ta kirawo wani bawanta Maisara, ta ce ka ɗafe masa ka dinga bin sa sau da ƙafa, kar ka rabu da shi, duk abin da yake da shi na halaye in ka da ka mun magana. Domin me? Saboda shi ɗan adam in kana so ka gane shi, ka gane waye shi, to ba ma'auni da ya wuce tafiya. Shi sa ake kiran tafiya safara. Ma'anar safara tsiraita mutum take, duk abin da ya ɓoye a rayuwar gari sai ya fito fili in dai tafiya ta kama shi. Haka maƙotaka take ta fito da hali, haka hulɗa ta kuɗi take fito da hali. To zai je hulɗa ta kuɗi kuma ga tafiya. Ta ce ka gane min halayensa kaf, in ka da ka yi min magana.
To shine suka tafi, da suka tafi aka je aka yi ciniki, aka samu riba mai tarin yawa, albarka ta shiga. Annabi alaihi salatu wassalamu ta ce masa kuma idan aka zo akwai in zangon da ake tsayawa. In aka tsaya a wannan zangon akwai mutum ɗaya da ake tasowa ya hau raƙumi ya zo ya mata albishir, an je an yi ciniki, an yi riba, an yi komai, har an zo zangon daga shi sai garin Makka. To in ya koma kuma sai su taho ayarin kuma sai a shigo garin Makka. Sai ta ce Annabi alaihi salamu ta zaɓa, in aka zo wannan zangon shi zai zo ya faɗa mata domin ya ƙara samun laftin raƙumi guda. To da aka zo zangon aka sauka, aka zo zangon aka sauka, sai da aka zo zangon aka sauka sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya hawo raƙumi ya taho. Amma an ce sai asuba ake isowa. Asuba ake isowa. Amma da Annabi alaihi salam ya taho tun suna hira da yaranta sai gyangyaɗi ya kama ta, sai ta dinga ganin haske yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa. Can sai ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da ta ana ƙwanƙwasa ƙofa aka je aka duba sai ta ga Annabi ne alaihi salam. Shikenan suka yi wannan, ya ce ai an dawo an samu riba an yi nasara, ana guri kaza ma za a taho. Kuma ta san lokacin sai dai kamar asuba ya kamata ya zo. Amma tun suna hira. Kuma da ya juya sai ya koma can ayarin asubar da ya bace ba. Sa to ai bai kamata a ce ka je ba ma balle ka dace. To ga irin abin da take yi. Akwai wato wani abu mai kama da alkaki amma muna ce da shi tigira. Tigira wanda har yanzu suna yin sa a Makka, wannan haɗa shi wanda ko yanzu in za ka ci shi to sai an kunna maka air condition. Kana ci da zuma ake haɗa shi, an kunna maka air condition. In kashe wata ɗaya kana ci irin ƙarfin da za ka yi Allah ne kawai ya san iyakacinsa. Abu ne mai sa ɗan adam ƙarfi ba na wasa ba. To sai ta bashi, sai ya koma za su yi musu sai ce gashi suka tabbatar ita ce take yi. To sannan aka ɗauko kuma aka taho da ayari aka iso garin Makka. To sai ta ce to kai Maisara sai ka mun bayani. Maisara ya yi mata bayani filla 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 na halayen Annabi alaihi salam. To ganin sai ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai ta ce to ya za a yi, tana son wannan alherin ya zama nata. To shine akwai ƙawarta Nafisa, sai ta ce zan miki wannan aikin. Sai ta tafi ta samu Annabi alaihi salamu ta ce da shi idan kyakkyawa a jiki, kyakkyawa a hali, kyakkyawa a nasaba ko mai abun hannu isasshe ta ce tana son ka da aure za ka yadda? Sai ce mata wace ce mai wannan siffar? Sai ta ce za ka Khadijatu bintu Khuwailid. Khadija ‘yar Khuwailid. Sai ce in ita ce ta ce tana so to na yadda. Tana zuwa ta ce albishirinki. Sai ka ga goro fari ko ja? Ce fari. Ta ce to ya ce ya yadda. To shine aka zo baffofinsa suka je aka nemi aure. A nan baffansa Abu Ɗalib ya huɗuba ya ce ɗanmu ba shi da kuɗi, ba mai komai ba ne, amma ko da ɗanwa a faɗin duniya aka saka su a sikeli sai ɗanmu ya sai ya rinjaye shi. In dai a sikeli za a sa. Amma dukiya inuwa ce, in an jima sai ta tafi babu ita. To shine aka ɗaura aure aka yi komai. A wata sirar sun ce Nana Halimatu sai da ta ji wannan, ita kanta sai da ta kawo wato awaki guda 100 ta ce ai walimar auren ɗanta. To shine aka yi wannan. Annabi alaihi salam ya zauna da Nana Khadija radiyallahu anha yana da shekara 25, ita kuma tana da shekara 40. To da ba auren sha'awa ba ne, aure ne na manufa. Sannan ita Nana Khadija radiyallahu anha abun kulawa a nan shine kowane mutum a sana'arsa arzikinsa na duniya da lahira yake ko kuma tsiyarsa ta duniya da lahira take. Naka Nana Khadija radiyallahu anha arzikinta da dukiyarta da fataucin da ake, sai Allah ya yi mata muwafaƙa ya zama wannan shine hanyar arzikinta. Ta sami Annabi alaihi salamu ta aure shi a lokacin bata san zai zama annabi ba. Ta riƙe shi alaihi salatu wassalamu, ta zauna da shi lami lafiya kuma ta yi masa dukkan abin da ya kamata a yi masa na 19 ta arziki har zuwa lokacin da ya dinga ya yanaka Ya fita daga cikin mutane ya koma wato Jabalun Nur, ya zauna a cikin garu saurin yana ta ibada, yana tunani yaya za a samu hanyar da za a bulle. To ita ce take masa komai radiyallahu anha. To wannan wani abu kenan dangane da yanayin Annabi alaihi salatu wassalam har zuwa wannan aure nasa da ita Nana Khadija radiyallahu anha. To wato an wato to zan ci gaba da abin da ya shafi dai Nana Khadija in sun rufe wani abin. Ita Nana Khadija radiyallahu anha bayan ya aure ta, ta haifi 'ya'ya, ta haifi maza, ta haifi kuma Alƙasim da kuma Abdullahi. Shi ne ake kiransa a Ɗayyibu, ake da shi a Tahir, saboda yawa Annabi alaihi salam alkunya, saboda sunan mahaifinsa ne ake masa wannan. To ana cikin wannan ɗin ne kuma sai ɗakin Ka'aba ya rushe, ya kama da wuta saboda taron wuta da ake, sannan mamakon ruwa zai rusa shi. Sai Quraishi suka ce za su sake ginin ɗakin Ka'aba, amma za su haɗa kuɗi, za su haɗa kuɗi wanda yake na halak, kasuwanci, amma karuwa kar ta kawo ko kwabo, mai kuɗin ruwa kar ya kawo ko kwabo. Suka haɗa kuɗinsu na ribar kasuwanci surfa, suka zo aka rushe ɗakin Ka'aba, aka zo mai da shi. Da aka zo mai da shi sai kuɗin ya kasa kaiwa wanda za a mai da shi akan harsashin Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka sai suka yanke, sai suka yanke, suka yanke, sai suka ware wani guri suka kewaye. Shine yanzu a nan Ka'aba ake ce da shi Hijiru Ismail, wanda ake wani dandamali aka sa mata fitilu guda uku don su nuna wannan girman ɗakin zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam zuwa nan yake. Amma su kuɗinsu iya nan na halak zai isa, sai suka nuna amana sai suka gina. To da aka zo wajen Alhajar al-Aswad, wannan dutsen da ake sa, Laraba suna ganin ƙimarsa sosai, kuma dama yana da ƙima. Har a yanzu Balarabe ba abin da yake ganin da ƙima irin wannan. In dai Balarabe ne sai yake yin sallar farilla saboda ya samu dama ya shafa Alhajar al-Aswad. To da aka zo wajen sawa sai ƙwace shi zai sa. Su kuma Qurayshawa ƙabila ce daban-daban har guda 12. Kowanne ya fahimci cewa in ya bari ɗan uwansa ya saka shi bai sa ba, to wannan ƙabila an cinye ta. Sai aka fara zara takubba. To da ƙarfin tsiya za a yi. Sai kakan Khalid ibn al-Walid ya ce mutan Makka ku nutsu, abin da za a yi mu yi haƙuri mu cewa wanda duk ya shigo a yanzu bayan wannan mai yadda shi zai ɗora abin. Sai suka ce sun yadda. Ana yin wannan ko sai ga Annabi alaihi salam ya shigo. Sai suka ce Al'aminu ne ya shigo, mun yadda da kai. Me ake ciki suka faɗa? Sai ce to, sai ya ɗauko mayafinsa alaihi salam sai ya shimfiɗa, sai ya ɗauko dutsen sai ya ɗora a kai, ya ce kowace ƙabila ta wakilta mutum ɗaya. Kai kama nan, kai kama, sai su 12 sai suka ɗaga. Sai da aka je daidai inda Alhajar al-Aswad ɗin za a ɗora, sai ya ɗauka da hannunsa mai alfarma mai albarka sai ya ɗora shi a gurinsa. To a lokacin ya kashe wannan fitinar da ta taso tsakanin Qurayshawa. To Nana Khadija radiyallahu anha tana nan dai tana ta hayayyafarta, ta haifar masa Nana Zainab, tana na Ummu Kulsum, tana na Ruqayya da kuma Nana Fadima radiyallahu anha, ita ce ƙaramar ya. To Annabi alaihi salatu wassalamu, to ana wannan ne sai kuma koma cikin kogo yana zama. Sai je ya kwan 30, ya kwan 40, ya kwan 50 a ciki. Amma Nana Khadija radiyallahu anha tun da take bata taɓa aika masa baiwa ko bawa ya kai masa abinci ba. Duk da wannan ƙasaita tata, ita ce take ɗaukan abinci ta hau. Ko a yanzu mutum ya je Jabalun Nur ya san da aka yi masa matattakala, in mutum zai hau sai ba shi da hawan jini. Ko sai awa guda yana tafiya, yana hango ƙasa kaɗan. To amma haka za ta hau ta je ta kai masa abinci ta dawo. Duk lokacin ba taɓa ba wani ya kai masa, ita ke kaiwa da kanta. To ana cikin wannan, to a lokacin da Annabi alaihi salam ya cika shekara 40 a cikin watan Ramadan, yana cikin wannan kogo, sai hasken Ƙur'ani ya zo, sai Jibrilu ya shigo. Amma ba a yi masa haka ba sai da aka yi masa tanadi tukunna. Saboda wahayi abu ne mai nauyi. Abu daga Allah za a dinga kawo abu sai an mutum shiri.
Shiri na farko da Allah ya fara wa Annabi alaihi salamu shine duk inda yake tafiya zai ji duwatsun gurin su ne masa sallama, zai ga itatuwa su ne masa sallama. Ya ga wa Anas ya ce har a yanzu duk na san duwatsun da suka yi min sallama ina tafiya. To dan a tanade shi ne saboda karɓar wahayi. To daga nan kuma sai mafarki, duk abin da iyan da ka san hudo alfijir haka yake zuwa. Shine yasa aka ce ita shi mafarki wani juz'i ne na annabta. To daga wannan ne kuma sai Jibrilu alaihi salamu ya zo cikin wannan kogo ya ce masa iqra, karanta. Sai Annabi alaihi ce ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne, me zan karanta? Sai ya kama shi ya matsa shi, ya ce sai da na ji zafin matsawar sai ya sake shi alaihi salam. Sai ce iqra, karanta. Sai ce ma ana bi ƙare, ni ba mai karatu ba ne. Sai ya sake matsa shi alaihi salam, sai ya sake shi. Sai ce iqra, sai ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sai zama wannan iya nan ne ya sauka a Qur'ani, sai ya sake shi. To Annabi sai taho gida, yana zuwa sai ce da Nana Khadija radiyallahu anha zammilini zammilini, lulluɓe ni lulluɓe ni lulluɓe ni, inni akhafu ala nafsi, ina jin tsoron kaina kada wani abu ya same ni. To ita kuma a wannan ta yi la'akari da shi sosai, sai ta ce da shi kalla fa wallahi la yukhzika Allahu abada, hal ba haka abin yake ba, na rantse da Allah, Allah ba zai kunyata ka ba har abada. Sabon zama na da kai na fahimce ka da wa'insu halaye. Na farko, innaka latasilur rahima, kai kana sada zumunci, wata hamilul kalla, kana ɗaukar nauyin jama'a, wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, duk abin da ya zama na gaskiya ne kana shige wa mutum gaba sai ka tabbatar buƙatarsa ta cika. Wata suduqul hadisa, in ka tashi magana gaskiya kake faɗa, baka taɓa faɗar saɓanin gaskiya ba. Wata ƙarir daifa, sannan in baƙo ya zo kana ina ka saka ina ka aje, sai kai masa shatar ta arziki. Sannan wata kuzibul ma'aduma, wanda ba shi da shi sai ka ɗauko abu man kaska ba shi. Wanda yake da wannan har abada ba zai ji kunya ba. Duk da haka da ta kwantar masa da hankali alayhi salam, sai ta ɗauke ta tafi da shi gurin Warqatu ibn Nawfal, shine wanda ya karanta littattafan da suka wuce, ya san tarihin annabta, ya san yadda wahayi yake. Yana zuwa ta ce masa ɗan ɗan uwanka ga abin da ya ce ya gani. Sai ce faɗa min yadda ka ji. Ya faɗa masa, ya yi masa ƙarin bayani, sai ce hazan namusu lazi unzila ala Musa, wannan wahayi ne wanda ya sauka gurin Annabi Musa alayhi salam. Sai ce ya laita ni fiha jaza, ina ma ina da ƙarfi lokacin da mutanen Makka za su kore ka daga garin nan. Annabi alaihi salam ya ce ni ɗin za a kora daga Makka, aw mukhrijiyahum, mutan Makka za su fidda ni. Sai ce ba wanda zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi, sai an yi gaba da shi. Amma inda Allah sana da ƙarfi to da na baka gudunmawa. To shine aka dawo gida, annabta ta tabbata ta hanyar hikima. Me hikimar? Ita na Khadija da ta ɗauke shi ta kai shi gurin wannan, kafin ma ya ce shi annabi ne, to shi wannan yana da masaniya akan annabta, ya san abubuwan da ya sauka da Annabi Musa alaihi salam, Annabi Isa alaihi da sauran annabawa. Yana jin wannan abin sai ya tabbatar musu annabta ce. Saboda haka an share fage na waɗanda za su karɓi addinin, cewa shaida ta zo daga masana cewa wannan annabi ne kafin shi ma ya ce shi annabin ne. To sai Ubangiji ya sauka masa da ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ya tashi ya ƙiyamul laila, domin duk wanda yake son Allah ya yarda da shi kuma ya faɗa mutane su ji su bi, to sai ya samu alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sunnar Allah ce haka. Shi yasa Annabi Musa alaihi salamu lokacin da aka bashi wahayi aka ce ya taho gurin Fir'auna, ya roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. To a wanda sai ce waje alli wazira min ahli. To wannan Haruna akhi ushdid bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kathira wa nazkuraka kathira. Wannan shine mahallin shahidi, mai tasbihi da yawa mu ambace ka da yawa. To annan aka ce annabi sai ya tsaya ya kiyamul laili. To ya tsaya ya kiyamul lailin, to daga nan al-mudassir ta sauka, sai aka ce qum fa anzir, to tashi kuma kai wa mutane gargaɗi. Annabi sai daga nan ya fara, sai ake a ɓoye a ɓoye a ɓoye a ɓoye.
Ba tare da an sani. Daga nan sai Allah ya ce to faɗa ka fito ka gaya musu ɓalo-ɓalo. Sai ya hau Jabal Abi Qubais, wanda yanzu a nan Makka shine inda gidan Sarki Fahad yake. To akan wannan dutsen ya hau ya dinga kira ya ahla Makka, suka zo suka haɗu, da mutanen Makka suka haɗu, sai ya ce da su idan na ce da ku a bayan dutsen nan mahara za su kawo maka hari, za ku yarda da ni? Sai suka ce mu taɓa samun ka da sarefa ba, ka faɗi magana ba ta tabbata ba. Sai ce to ni fa mai gargaɗi ne a gare ku daga Ubangiji min azabin alim, azaba ce tana nan tana kwance ba ta zo ba. To a nan ne baffansa ya faɗi wannan kalmar, alihaza jama'atana, saboda wannan ka tara mu, sai ya faɗi kalma marar daɗi. Shine Allah ya mai da martani a cikin suratul Masadi, tabbar yada abi lahabin watab. To daga nan Annabi alaihi salam ko ya dinga bi gida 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 yana nusar da su. To a nan kuma abin ya tashi fa, abin kuma balahira ta taso. Daga nan ne kuma wannan aminin da suka sa masa kuma sai rigima ta shiga, suka ƙi karɓar abin da ya zo da shi, aka soma kashe-kashe, ana ɗaure-ɗaure, abubuwa dai suka yi yawan gasken da sahabbai kuma suna ta shiga. To amma wanda ya fara ba da gaskiya da shi a duniya gaba ɗaya ita ce Nana Khadija radiyallahu anha. Ita kuma wannan ɗabi'un nasa kyawawa da ta gani sai ta tabbatar mai wannan ba zai zama mutumin kawai ba, don haka ta ba da gaskiya. To sai na Abubakar radiyallahu anhu a cikin maza, shi kuma shine abokinsa wanda suka taso tun haihuwa, duk abin da suka yi na rayuwa ta tasowa tare suka yi, ya amince da shi, ya san shi. To shi kuma sai na Abubakar radiyallahu anhu ainihin gundarin abin da ya zo da shi na wahayi, shi Allah ya haskaka masa ya gani, sai ya da kuma ya karɓa. Daga nan a cikin mata kuma Lubabatu ita ce matar Sayyidina Abbas da sai ta karɓa. Sai kuma a cikin yara sai na Ali radiyallahu anhu ya karɓa. Sai bararrensa Zaidu ɗan Harisata radiyallahu anhu shi ma ya karɓa. To yana su ne farkon musulmi. To abin ya ci gaba kuma wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya shiga, wannan ya shiga, har abu yi tsamari Maka ta rikice. To duk wanda yake na Allah daga Annabi alaihi salatu wassalamu, duk tafiyar da suke a rayuwa suna ƙoƙari ne su tabbatar da yadda za a kare zub da jini, kada a zub da jinin ɗan adam. Da suka ga abu ya fara zafi, ana nema a fara kashe-kashe, sai Annabi alaihi salam ya ce da su akwai wani sarki wanda yake adali ne a ƙasar Habasha, ku tafi can ku yi hijira. To shine aka tsara yadda hijirar za ta kasance. A lokacin da ake zama gidan Arkam ibn Abi Arkam a ɓoye, Annabi alaihi yana kokkoya musu sha'anin addini, kuma ya tsara su akan abubuwa na cewa ko dare ko rana su zama a dunƙule suke, kowa ya san halin da ɗan uwansa yake ciki. Sannan in na taimako ne kowa ya ƙoƙari ya taimaka masa, ko abin duniya ko abinci, sannan ya taimaka masa da labari, ya san abin da ake ciki don kar a mamaye su. To suka dinga fita suna tafiya Habasha. Suka tafi, tafiya ce wanda a yanzu a ce sai an tsallake ƙasashe kamar Saudi Arabia, sai an fita daga ita, sai an fita daga ƙasar Yaman, sai an fita daga ƙasar Eritrea, sannan za a shiga wannan. Kuma wanda ba ko a yanzu Habasha akwai kura, ko a cikin babban birnin in dare kura mai cizo ta dawa tana fitowa, balle wannan lokacin aka suka dinga ketawa tare da wayannan dabbobin da kuma dajin. Haka suka yi hijira suka tafi, suka gamu da haɗura iri-iri, suka je suka zauna. To aka kuma tura a kan cewa a je ma a dawo da su. Sarkin ya ce ba zai dawo da su ba. Lokacin da aka ci ga sarkin aka ce ai yana suna gaya Annabi Isa alaihi salam mummunar kalma, sai ya fusata ya ce to yi min bayani. Sai shi Ja'far ibn Abi Talib shine jagoransa a lokacin, ya tashi ya bayani, sai karanta suratu Maryam. Da ya karanta suratu Maryam sai sarki ya ce alzamunil hujja, sun kafa min hujjar da la manasa min al-isga'i ilaihim, ba yanda za a yi sai an saurare su. Ya ce tsakanin abin da Annabi Isa alaihi salam zo da shi wannan, sai ɗan goga sandarsa, sai ce tsakaninsu bai fi haka ba. Sai ce Amru, ba wannan 'yan zinare da ka kawo da za ku kawo min babban dutse gaba ɗayansa zinare ne, ba zan karɓa in ba da su ba, ku tafi ku bani guri. To shine suka tafi. To ana haka sai kuma wani ruɗami ya shiga. Akwai lokacin da Annabi alaihi salam ya karanta suratul Najmi. To saboda daɗin karatun na Annabi alaihi da kuma irin amo Da ita sura take da shi da abin da suke cikinta. Da Annabi alaihi yana karatun yana cewa fasjudu lillahi wa abuduhu. Gaba ɗaya a lokacin da musulman da kafiran kowa sai da ya sujada. To wannan labarin sai ya tafi aka yi kai je Habasha, aka ce duk Quraysh an musulunta. Ba sai suka dawo gida ba, suka tadda wasa farin girki, aka sake cafke waɗansu, aka ci gaba da yi musu azaba, sannan aka samu suka samu suka sake kuɓuta suka tafi dai Habasha ɗin. To da abin ya zafi shine kuma aka shirya shi kansa Annabi alaihi a raba shi da duniya alaihi salatu wassalamu. To shine maka suka zauna a Darun Nadwa, aka shawarta shawara cewa lallai lallai a raba Annabi alaihi salatu wassalamu da wannan rayuwar tasa. A tattauna iri-iri, kowanne an yi sai mai ba da shawara cewa wannan ba shawara a nan, har sai da Abu Jahal ya ce tasa shawarar a nemo matasa a kowace ƙabila su haɗin suka yi wa Annabi alaihi mugun aiki, to ba yanda za a yi a ce a ɗauki fansa a dukkan Quraysha, sai dai a biya diya, ce ko ni na iya bunƙasa in tunƙasa na biya. Sai aka ce wannan shine ra'ayi. To shine suka je suka zauna a ƙofar gidansa alaihi salatu wassalamu da daddare. To da ya tashi alaihi salatu wassalamu, duk abin da aka ba shi ajiya, duk wannan balahirar da ake yi ajiya ta mutanen Makka ta kuɗaɗe masu yawa da abubuwa masu muhimmanci suna hannunsa. To shine alaihi salatu wassalamu a wannan ya kira sai na Ali radiyallahu ya bashi mayafin sai ce kwanta shimfiɗa ta babu wanda zai same ka, amma ga kuɗaɗen mutane, wannan na wane, wannan na wane, wannan na wane, kar ka taho sai ka tabbatar kowa ka danƙa masa haƙƙinsa sannan ka biyo ni. Annabi alaihi ya fito yana karanta Yasin wal Qur'anil Hakim, ya zuzzuba musu ƙasa ya wuce ya tafi gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya ce masa an yi izini mai hijira. Daman da Sayyidina Abubakar zai tafi ce kar ka tafi, wataƙila Allah zai baka abokin tafiya. Sai ce to kai ne abokin tafiya. Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce bata taɓa sanin farin ciki yana sa kuka ba sai a wannan rana. Da ta ga Sayyidina Abubakar yana kuka, ce da ni za a tafi, ce eh. To daman yayi tanadin raƙuma wanda za a hau, sannan yayi tanadin wanda zai musu jagora da kuma bawansa Amir ɗan Fuhaira wanda zai dinga musu hidima. To shine suka fita suka tafi Garu Saurin, suka je suka shiga suka samu kwana 3 a cikin wannan Garu Saurin ɗin. To wannan kwana 3 da suka samu a Garu Saurin, sai a wannan lokacin Nana Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar radiyallahu tana da ciki wata 8. Ita ce take tafiya kilomita 9 da abinci a haka ta je ta hau dutsen ta kai, sannan ta kilomita 9 ta dawo gida. Sannan ɗan uwanta kuma ya bi da dabbobi ya ɓadda sawunta. Sannan akwai 'ya'yan gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wanda yake zuwa ya kai musu labarin abin da gari yake ciki, sannan kuma wanda zai bi da dabbobi ya ɓadda sawu ya yi. Har sai da suka kwana 3 tukunna ƙura ta lafa. To sannan Annabi alaihi ya fito, kuma ba a ɗauki hanyar da aka saba bi ba, sai aka bi ta ɓarauniyar hanya. Suka dinga tafiya su kwana su tashi, su kwana su tashi. Shi kuma har Allah ya maɗaukakin sarki ya ƙaddara suka je gidan Nana Ummu Ma'badin radiyallahu anha. Annabi alaihi salam ya huta a nan gidan tunda hantsi ya je har sai da ya kai kamar ƙarfe 5 na la'asar a ciki. Ya abubuwan mamaki suka faru gare shi alaihi salam wanda ita ta gani. To waɗannan suna daga cikin abin da suka faru. Daga nan bayan ya bar nan kuma aka zo Suraqatu ɗan Malik, shi kuma ya zo zai ci gasa da aka saka ta taguwa guda 100, shi kuma ya zo zai ci a nan, shi ma abin ya ci tura. Aka yi alkawari da Annabi alaihi salam ya ce ya koma ya kuma bakatar da Qurayshawa, amma ya zai yi ranar za a ɗaura masa munduwa ta Kisra na Farisa, ya ta mamaki. Sannan Annabi alaihi salamu ya ƙarasa cikin garin Madina, suka tare shi, ya shiga gari ya zauna a Quba, ya samu kwanaki a nan, a nan ya gina masallaci na Quba, ya musu sallah a nan ta kwana wasan sallah ta wancan kwana 15. Sannan daga nan su Quba ɗin akwai 'yan uwansu wanda suke 'yan mazazar. To da su ya zauna a Quba, su 'yancan an cinye su. Da yake Annabi ne alaihi salamu wanda yake khuluquhul Qur'an, komai nasa Qur'ani ne, sai ya fassara ma tara fi khalqir rahmani min tafawutin. Yana zuwa ɗaya abokan wato 'yan uwansa suke mazazar su kuma sai ya zauna ya sallar Juma'a ta farko a nan.
Sai ya daidaita suka sami balance na alfarma. To sannan ya shiga cikin garin Makka alayhi Madina alayhi salatu wassalam, taguwarsa ta durƙusa, sai ya ce hunal manzil, nan ne gidana. To sai ta sake miƙewa kuma, sai ta yi gaba kaɗan sai ta durƙusa ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari, shi ko sai maza ya kwashe kayan ciki ya ce gidansa za shi. To sai Annabi alaihi sai ya koma gidansa ya zauna. To wannan gurin sai ya koma ya ce to nan da ta taguwa ta nan ne gida. Na waye? Sai aka ce na masu marayu ne guda biyu, ana kiransu Sahalu, ɗaya kuma ana kiransu Suhail, ‘ya'yan Amru, suna ƙarƙashin kulawar Mu'azu ɗan Afra. Sai ce masa ya za a yi? Sai ce masa ai ba zai gagara ba, sai in bar maka gurin, sai kai gida kai masallaci. Sai Annabi alaihi ya ce masa a'a, sai dai an siya. To sai na Abubakar radiyallahu ya sa dinari 10 ya sai gurin. Shine farkon waƙafi a musulunci da aka fara yi. Nan ne gidan Annabi alaihi salamu a yanzu, a nan Raula take, nan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Shine aka samu wanda suka yi gado, gadon sai fi kowane gado albarka, su ne Sadu da Suhailu 'ya'yan Amr ɗin. Shine wanda duk yayi gado ake son ya ƙoƙari gadon sai zama mai albarka, Allah ya ɗosana mana haske irin na wa'yancan. To Annabi alaihi nan ya zauna kuma sannan ya gina masallacinsa mai albarka da shi ma yake ɗaukan bulo yana kaiwa, ana ɗiban ƙasa ana kaiwa. Sai na Hamza ya ce da shi bari, sai ce ba ku fi ni ƙarfi ba kuma ku fi ni son lada ba. To sai da dai suka yi ƙoƙari da kyar, sai na Hamza ya ce zan dinga ɗaukan biyu, ɗaya nawa ɗaya naka, Allah ya baka abin ka haƙura. To sannan Annabi alaihi ya haƙura, aka gina masallacin, aka rufe shi da jarid na dabino haka gefe. Amma alƙiblar wanda take kallo yanzu kudu, a abin nan arewa take kallo. To sai zamana wancan karan kudu take kallo, nan Baitul Maqdis, nan aka yi abin masallacin. To sai da aka yi wata 17 a Madina sannan Allah ce kannara ta kallubo wajhika fis sama'i falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. To sai ya juya kuma aka kalli inda yanzu alƙibla take. To sai aka cire abin jare ɗin daga nan, sai aka mai da shi wannan ɓangaren a gefe. Kuma nan Annabi alaihi ya yi ɗakunan mai matansa, duk wacce zai aura sai ya mata ɗaki, sai a bar shi iya nan. In za a sake auren wata sai ya mata ɗaki, ba ɗakunan ya gina gaba ɗaya bari ba, sai kowacce auren ta zo sai ya ɗaki, sai a saka ta a cikin ɗakin. To haka Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a rayuwarsa daga Makka har zuwa Madina. Amma wannan na yi shi ne a wato a dunkule a tafiya haka, wanda nan gaban aka zo da yardar Allah subhanahu wa ta'ala sai a faɗi yanda ma aka yi tsarin hijira ɗin, da yanda mutan Madina suka zo, da yanda ya haɗu da su alaihi salatu wassalamu, da yanda suka yi masa mubaya'a, da yanda ya tura musu Mus'ab ɗan Umair radiyallahu anhu wanda suka musulunta, da yanda suka zo gaba ɗayan da aka yi yarjejeniyar komawa Madina, da kuma shirin da aka yi na tafiya Madina, da abubuwan da ya gamu da su alaihi salatu wassalam a hanyar Madina har zuwa cikin garin Madina ɗin, da kuma abubuwan da aka yi, da kuma constitution na farko da aka fara yi a duniya, shine a haɗa masu mabambantan addinai su zauna ƙarƙashin gari ɗaya, ƙarƙashin tuta ɗaya, kuma kowa yana kan nasa addinin, amma alƙiblar su wannan garin, da ci gaban garin, da zaman lafiyar garin, da tattalin arzikin ƙasar garin, da aminci da tsaro, kowa alhakinsa ne, da Yahudu da Musulmi da wanda masu ba sa wannan ɗin da aka ce su tsaya akan haka. To a wannan aka shi ne farkon constitution da aka haɗa al'ummai daban-daban suka zauna. Sannan Annabi alaihi da yanda ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin mai hijira da wanda aka tarar a Madina, da irin bajintar da mutanen Madina suka yi, da kuma irin abin da suka faru a Madina tsawon shekara 10, har kuma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalamu ya gamu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan sai nan gaba da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi shi kuma filla filla, amma yanzu an yi shi ne a dunkule. Allah ya taimake mu, Allah ya tarfa mana albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Allah ya saka da alheri.
Amin.